Asibiti. To kana jin ita kuma karuwa ta san haka? Don haka al'ummar musulmi, mu ƙara gode wa Allah. Allah ya mana baiwa. Duk wanda suka kwanta suna neman tarwatsa Najeriya. Jama'a, sallu ala nabiyil karim. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh zalimin. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Ya Ubangijin halitta, Allah mai tsarkakar sarauta da ɗaukaka, wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ɗaga darajarta da kai, ka ba mu yawa, ka ba mu gurin noma, ka ba mu Alƙur'ani, ka ba mu imani, ka ba mu son juna. Allah ka ɗaga Najeriya, ka sa ta rinjaya duk duniya. In ka cire Maka da Madina, ba ƙasar da muke ganin daraja kamar Najeriya. Su kuma dan anan alƙibla da Allah ya ajiye mana take. Allah ka tsare Maka da Madina. Allah ka kare mana haramaini. Allah, da alhazanmu da masu umra, ka taimake mu kada Yahudu ya je ya tare mana su ya karsu. Ubangiji, ka kare jagororin wannan ƙasa da Alƙur'ani da hadisi gaba mu. Allah, kar ka bari mu mance Alƙur'ani. Ubangiji, duk wani munafiki, Ubangiji, ka rubuta mar masifa ya yi ƙar, kar a sake jin ɗuriyarsa. Mai niyyar cutar Najeriya da niyyar juyin mulki, Allah ka ragargara shi. Allah ka tona musu asiri. Allah ka jarrabe su da kunyata ta duniya da ta lahira. To, yawwa, kun gani jama'a, wato Annabi ya nuna a wannan hadisi, matasa kowa ya ribaci shababaka qabla haramik, ganiyar ƙarfinka kafin tafkewar tsufa ta same ka. Yawa, wasihataka qabla saqamik, sanda kake da lafiya yi ƙoƙari ka ci gajiyar lafiyarka qabla saqamika, tun gabanin rashin lafiya bai same ka ba. In baka yi aiki lokacin lafiya.